Tinubu duk abin da aka farta sai kaga ya ɗau mataki a kai. Kaga monopoly ya ƙare a matatan Dangote ko?
Kalma ce mai girma ko a cikin turancin.
To a nan na samo ta nima monopoly din ko? To yanzu dan Allah Kabiru, dan Allah. Shikenan sai a ce Tinubu me?
Gaskiya.
Dan Allah. A baya duk ba a zo a mana wannan ba. Eh? Kuma an yi gwamnatin nan an tafi an ɗebe komai. Eh? Duk da ai yanzu mutum kallon mu yake a matsayin jahilai, ba mu san komai ba. Kullum yana cewa haya yake yi. To yanzu rayuwa ta duniya, Kabiru, idan za mu dubi gaskiya da amana, sai mu ce da shugabanninmu waldan aiko, waldan ko?
Ka san shi ma ai Malam Fantamin 'yan jihar Gombe suna son ya fito takarar gwamna a APC.
Allah malam.
A ai sun ce tun da ya minista ya farfado da ƙasa.
To za mu yi masa kirenin. Yasa wancan mai yaudara shi ma ya yaudare shi. Inda ya ga yana kuka yana share hawaye akan talaka, yana kar Allah ya nuna min abin da zan gani in ce kar a yi. Sai ce bari mu halaka ba mu kadai za mu halaka ba. Eh, goga wakilin shaidan. Ina jin ka, Kabiru.
Masu iya magana suka ce idan kyanwa na kallon kifi ba lalle ta yi bacci ba. A iya cewa wannan al'amari ya zo ƙarshe. Domin 'yan kasuwa ko matatar da ke saka fetur yin tsada a cikin Najeriya. A iya cewa tashin tsuntsu daga waccan bishiya zuwa waccan alama ce ga mai hankali a gare su. Saboda abin da ake faɗin cewa inuwa itace ba ta hana jin zafi. To da alama dai a iya cewa inuwa 'yar gaske za ta samu a wannan ƙasa. Kasancewar yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince a samar da wasu ƙarin matatun man fetur har guda uku. Lamarin da a wannan rana Garba Kore Dawakin Kudu ya zo da kalaman jinjina a gare shi.
Ka ji yanzu abin da Tinubu yake cewa an ba da dama, wato za a gina matatun mai a Najeriya guda uku. Ƙari ne kan wannan ake da su, kuma abin da zai baka mamaki, Kabiru. Matatar kowace wanda za a gina ta fi ta Fatakwal, ta fi ta Warri, ta fi ta Kaduna. A ce mai sai ya zama ruwa a Najeriya.
Iko sai rabbi.
Allah me zai sa mu kallaci wannan ban Allah wai mu dinga masa mummunan fata?
Gwamnatin Najeriya ta amince da gina ƙarin matatun mai, wato MB Refinery da His Refinery sai kuma Igudu. Kuma za a samar da su ne a jihar Edo, Delta da kuma jihar Abia.
Abin da zaka kallata ya baka sha'awa, korafin 'yan Najeriya fa ya ji.
Gaskiya ne.
Shi ba in dai zai ji korafin ɗan Najeriya akan matsala, tanadin da yake ba na rayuwarsa yake ba. Tanadi yake akan rayuwar 'ya'yanmu da jikokinmu, Kabiru.
Tafiya sannu sannu kwana nesa.
Tafiya sannu sannu kwana nesa.
Dama ka ce fetur ɗin da ake koka shi ma da sannu.
Shi ma da sannu sai an ƙure mar gudu, Kabiru.
Tunda yanzu dai aka ce an ƙara samar da matatu har guda uku, ai al'amarin zai bunƙasa.
Akalla kaga za su zama manya-manyan matatu a Najeriya guda shida kenan ko? Duk shekarun da aka yi a baya da mulkin da aka yi a baya da kuma ai jiya wani dattijo ya kira ni, Kabiru, ya ce wallahi Garba, wallahi ko iya haka shugabannin arewacin Najeriya sun ji kunya. Na ce kamar yaya? Ya ce to da ga Tinubu duk abin da aka farta sai kaga ya ɗau mataki a kai. Kaga monopoly ya ƙare a matatan Dangote ko?
Alhaji Garba na baba mai abin mamaki. Kalma ce mai girma ko a cikin turancin.
To a nan na samo ta nima monopoly din ko?
Tana nufin baba kere ya zama na cewa kai zaka iko tunda baka da abokan hamayya na gogayya a kasuwa.
Yawwa, to kaga monopoly ya ƙare a matatan Dangote.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu maganar nan da muke yi fa, duk abin da aka farta shugaba ya farta zai yi, sai kaga kowa ya gyara.
Iko sai rabbi.
Saboda maganar shugaba doka ce, Kabiru.
Domin ka ga 'yan Najeriya da sannu fetur da ake kuka shi ma za a zo kansa, kuma gashi an ɗauko hanya.
In Allah da aini waya nake buga an ce da na gindin gwamnatin gafa matsala, ku ɗau wannan matakin, kuma sun yarda in kira sun gaya musu, kuma in na faɗa wallahi rubuta ake a ɗau mataki.
Ka ga dai matatu uku in aka ƙara su ai fetur shi ma ina ganin zai raga-raga.
Dama su ake a gaba bayan matsalar sa ai.
Kuma da ake ta faɗin cewa baya kishin arewa, wannan al'amari ba haka ba ne.
Ai aikin mutum shi yake bayyana wane ne shi ko?
Kakakin majalisar tarayya Tajudeen Abbas dan mutanen Zaria.
To.
Ya fa zaro zance na gaskiya zahiri ya ga 'yan Najeriya.
To.
Cewa yanzu haka shi kansa ya samo ƙarin makarantu guda biyar a kasafin shekara ta 2025.
Ka karanta, karanta su kowa ya ji, Kabiru.
Na ɗaya dai akwai kwalejin ayyukan noma. Akwai kuma makarantar kula da kiwon dabbobi da baye. Da kwalejin fasaha ta tarayya. Da kuma cibiyar horas da ayyukan ci gaba. Da cibiyar tattara fasahohi da makarantar masu buƙata ta musamman wadda ta ƙunshi firamare da sakandare ta tarayya.
Duk fa na arewa ne wannan, Kabiru. Yanzu ka tambayi masu buƙata ta musamman, sun taɓa samun irin wannan gatan?
A ina ne yaro?
To duk abin nan da ka lissafo fa arewa za a zo a yi.
Ga kwalejin ayyukan noma da bayan shanu kuma da arewa ne.
Duk arewa ne, Kabiru. Bunƙasa harkar noma ba arewa ba ne?
Arewa ce.
To yanzu dan Allah Kabiru, dan Allah. Shikenan sai a ce Tinubu me?
Gaskiya.
Dan Allah. A baya duk ba a zo a mana wannan ba. Eh? Kuma an yi gwamnatin nan an tafi an ɗebe komai. Eh? Duk da ai yanzu mutum kallon mu yake a matsayin jahilai, ba mu san komai ba. Kullum yana cewa haya yake yi. To yanzu rayuwa ta duniya, Kabiru, idan za mu dubi gaskiya da amana, sai mu ce da shugabanninmu waldan aiko, waldan ko?
Sosai ma kuwa.
Sai mu musu godiya mu ce kuma su ɗora inda suka tsaya ko?
Ko da girgiza kurna ta fi magarya.
Kurna ta fi magarya, Kabiru.
Yana da kishin arewa nan da ake cewa baya kishi.
To ai na gaya maka aikin mutum zai tabbatar. Ai su yan arewa yanzu sun yarda mu biya. Mu biyan yanzu masu dangwale ƙuri'a ai sun yarda da abin da Kore da Kabiru suke cewa ko?
Gashi na ga ka turo min jawabin Abdulrahman Kawu Sumaila, bidiyo yana jawabi.
Kaga jawabin Abdulrahman Kawu Sumaila?
Na ga yana jinjina ga ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, shugaban kwamitin kasafin kuɗi na tarayyar Najeriya KAKAF.
Kawu Sumaila ya ce na gode wa Allah, na gode wa Abubuci. Abubuci ya taimake ni sosai, ya sa min kuɗi na budget naira biliyan 3 akan ɓangaren wani abu da zai yi na musamman ko?
Gyara makarantu ne da inganta su don ilimi ya ƙara bunƙasa.
Gyara makarantu da bunƙasa ta don ilimi ya ƙara bunƙasa.
Wato ni ina mamakin gwamnatin nan taku, Alhaji Garba.
Eh.
Kaga dai ɗan jam'iyyar NNPP ne mai kayan daɗi.
Eh.
A kwanakin baya an sa mai naira biliyan 90 domin inganta madatsun ruwa, kaji ƙarin biliyan 3, ba ku hamayya ne ku?
Haka yake, to ai namu ne. Ai talaka yake wa shidima, shi kuma Tinubu duk mai wa talaka shidima ba zancen jam'iyya.
Haka tsarin yake.
Haka tsarin yake, duk abin da ya bai gwamnan APC shi yake bai gwamnan PDP.
Shi ƙasar ce a gabansa da al'umma ƙasar.
Tinubu na Allah kenan, ka duba wanda ya tafi kotu akan gwamnoni su bai wa local government hakinta. Local government ba ta talaka bace, Kabiru?
Ta talaka ce. Akwai buƙatar mu ɗan yanki shi kalaman Kawo masa domin tabbatar da wancan zance?
Ka sa kalaman Kawo, zancen mu mai rai ne ai. To sa kalaman Kawo ka ji.
To a wannan yanayi shine nake so na yi wa ɗaya daga cikin abokanan aikinmu a tsanin godiya, shugaban kasafin kuɗi na ita wannan majalisa ta ƙasa, House of Representatives kenan, Honorable Abubakar Kabir Bichi, wanda lokacin da muka gabatar masa da wannan matsaloli na kuma bashi na ce kuma muna neman taimako, a take ya yi duk yadda zai iya yi ya tabbatar mana da kuɗi naira miliyan 3,000, biliyan 3 kenan. Ɗaya a sashi a Garko, ɗaya kuma a ɗauki Gaya.
Allah ci gaba da kyautata.
To ya zo daidai mu kuma da abin da muke so a cikin wannan lokacin, a wannan tenuwar kafin mu tafi in Allah ya
To ga fa Kawo kalamai sun fita raɗau.
Ka ji zance na gaskiya ko, Kabiru?
Injiniya yana kishin arewa shi ma ai ka sani.
Haka ya ce, kaga da mu muke ta faɗa, Kabiru.
Iko sai rabbi.
Su Kawo sanata sun shigo garken mu. Allah ka taimaki Abba Bichi dan asali.
Kawo mai abin mamaki.
Ai mutanen Bichi an yi sa'ar haihuwa.
Ka san fa a tarihin Bichi ba taɓa mai ta majalisar tarayya ba, duk wanda ya je sau ɗaya wankan wuta guda ba ƙari.
Ai ran nan na tambayi wani dan Bichi, wani dattijo, na ce da yaushe aka haifi Abba ne, da daddare ne ko da rana?
To fa.
Yake cewa Garba, in muka baka labari ai sai ka kasa bacci.
Iko sai rabbi.
Eh, ya ce ana ruwa aka haifi ɗan nan, albarka tana zuba.
Ruwan marka marka.
Eh, yana ruwan marka marka. Na ce to na gano asalin arzikin. Abba Bichi dan halak kenan, dan albarka, dan gidan Kabiru Bichi. Allah jigan Kabiru Bichi, Kabiru.
Amin dai, amin dai na baba.
Eh, to mu je zancen mai harba kafa ko?
Ai sai mun je zancen Baba Ganduje a birnin tarayya Abuja.
Ganduje na tarayya.
Ka san dama ka ce da sannu a hankali sai ya zagaye masallatan na, wallahi magana ta fito.
Nagari na kowa, mugu sai mai shi.
Ai jiya ma ya je masallacin Abubakar Sadiq da ke Wuse Zone 6 a Abuja tare da rakiyar ɗansa Abba.
Kai ba mun gama program da kai, wani ɗalibin Fantami ya min waya.
To fa.
Wai Garba mai Fantami ya muku. Na ce ai mun yi rahoton Fantami ko?
To fa.
Ya ce ai yadda muka kalkale da wannan malamin ba mu kalkale Fantami ba. Eh, na ce malamai fa sun fara attacking ɗin malama, ku haƙuri malamai.
Ka san shi ma ai malam Fantamin 'yan jihar Gombe suna son ya fito takarar gwamna a APC.
Allah malam.
A ai sun ce tun da ya minista ya farfado da ƙasa.
To za mu yi masa kirenin. Ita ai ka san shi dan isa wancan mai yaudara shi ma ya yaudare shi. Inda ya ga yana kuka yana share hawaye akan talaka, yana kar Allah ya nuna min abin da zan gani in ce kar a yi.
To ai ka san da ya zo ministan ne ya samar da ci gaban da ba taɓa samun irinsa ba.
Sai ya ce bari mu halaka yi, ba mu kadai za mu halaka ba. Eh, goga wakilin shaidan. Ina jin ka, Kabiru.
Ai shi ne ya zo ministan ya yi abin kirki, shi isa 'yan Gomben suka kalla.
To amma bai ba, ai mu tun da yana ƙaunar Ganduje muna son sa.
Kawai.
Abin zafi a ciki. Kabiru, mu je zancen dattijo mai masallaci.
Wato malam mai tawarga zawon kenan, shi ma dai ya wargaje ya bar Kwankwasiya ya koma APC gidan Sanata Barau.
Malam mai tawar zamu ya wargaje.
Ya roƙi Allah binne-binnen da suka yi da kauce hanya a wancan lokaci domin nasarar gwamnatin Kwankwasiya, ya roƙi Allah ya yafe masa.
Ya ce da Ganduje yake tuba da maguza, ya ce Barau ka tuba da ni. Barau ya karɓe shi ya sa mar hula.
Ai da yake ba da labari.
Eh.
Sai da sanata ya hawaye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Da ya je na bayanin cewa ya shiga da motocinsa guda biyu ana mai haya.
La ilaha illallah.
Yana da gidansa na kansa.
To.
Yana da babur na hawa.
To.
Amma da ya shiga Kwankwasiya da ya koma ɓeran masallaci ba komai a hannunsa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Suna da yawa, Kabiru.
Iko sai rabbi.
Suna da yawa, Kabiru, faɗa da
Ya kuma zo suka mai da shi ba magujan zamani. To ka taɓa jin wata addu'a Allahumma tawarga zaun?
To ai tawargaza ai shi kaga.
Eh.
Ai ya ga tawargazau. A nan motocin su suka bata, ai ba ya ga tawargazau ba.
Daga nan suka wargaje.
Daga nan suka wargaje, Kabiru.
Ka san Abbas Sani Abbas kwamishina.
Tsohon yana namu.
Shi ne ya ɗauke shi kai shi wajen gaban mai girma Sanata Barau.
Sai ta cire hula ma shi ya cire jar hula ai.
Ga fa AC a lokacin da ya je da hula, amma gumi yake yana sharewa da hankici.
To zanufi ƙarya ne, Kabiru.
Amma ana sa mai hula ta mutane sai koma mutum ras.
Sai zama mutum zai zama dattijo.
Ha, dattijan na ya ban tausayi ni ma.
Ai bai baka tausayi ba tunda bai mutu a wannan halin ba.
Ka ji duk addu'ar da ya yi, ashe sun watsar da shi.
Ai ba ruwansu da abin da kai. Ai ƙoƙarin ka Kwankwasiya baya kwatarka.
Malamai da suka ringa kalubalanta wannan addu'ar da ya, amma ka ji haka ya tashi a tutar babu a ala koro.
Ai na gaya maka, kai dai ka bar magana, mu je zancen tsoho. Allah ka kiyaye gaba tsoho. Eh, abin da za mu ce kenan ta warga zuna ko?
Ka je Allah ya fi musu, ai sun yi kurakurai, ya san addu'a shi ba kawai yin ta yi.
Ai ya sani, to sallah ce ba alwala fa. Haka aka yi takama sunan takamusawa.
Kana gani har da harba kafa baya fa.
Eh, har da cilla kafa da wani yaba hannu.
Wani nan ya kalli gabas, wani ya kalli yamma, ni ban taɓa ganin sallah irin wannan ba.
Ba wannan ne zai bata maka rai ba, dora hannu aka. Ya dora hannu aka a gurbe ihu.
Wai agaji suke so a lokacin sun ce za ku ƙwace musu gwamnati.
To ai sun ga agaji kuwa.
Idan muka leƙa jihar Zamfara.
To.
Wakilinmu na jihar Zamfara shi ma ya ƙara turo mana saƙonnin nasarorin da ake samu.
Garin Matawalle, ka dinga cewa garin Matawalle.
A garin Manasa ne?
Garin Matawalle Zamfara.
A garin Dauda Lawal Dare ne na jam'iyyar PDP, ai shine gwamna.
Mu je, waye gaya maka garin Matawalle, mu je zancen ka.
Tsaro ya ƙara inganta, an hallaka wasu 'yan ta'adda.
To ka ji ko?
Eh.
Na ce su daina buɗe wuta 'yan ta'addan nan, ku daina fire. In dai za ku yi fire at the fire, fire to fire. Wannan shine haɗari. Ku ringa surrender, in dai za su yi fire za a yi reciprocating ɗinsu. Za a harba musu wuta, Kabiru, kaga ba daɗi.
Babu daɗi.
Ba daɗi, Kabiru, ai surrender, a aje makami a shigo gwamnati.
Wato a tsaron nan ma dai shugaba Tinubu na ƙoƙari.
Kabiru.
Na'am.
Mu muna zancen mu ne babu dalili.
A.
Allah saka Badar da Matawalle.
Amin dai.
Shugaban sojoji na ƙasa, muna godiya.
Christopher Musa kenan.
Christopher Musa shi an ce ma baya kwana a gida.
Can mutanen jihar Kaduna ne ayi.
Eh, sai a kawo.
Shi ma na ga abu mamaki, yayi ɗauniya a wannan watan azumi.
To.
Buhunan shinkafa na ga ana tarabawa a yankinsa.
Ai sadaka ce, ai ina da imani.
A da alama.
Ai so yake tsaron ya tabbata, sadaka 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 ce wannan ai.
Da alama.
Ai sadaka maganin masifa, Kabiru.
Wani ɗan jam'iyyar APC kuma ya turo saƙo ya ce a gaya ma shi kuma saƙo makoko ya hango Honorable Sha'aban Sharaɗa. Inda baba za shi masallaci na raka shi, wai me yake nufi da wannan rakiyar? Wai a jiya fa ya sa danko ya harbo su, da aka yi su ma danko sun harbo shi.
Ka ai duk wanda ya bi baba mu a gurin mu ya tsira.
To an yafe.
Ya tsira, inda ka bi Ganduje muna tare da kai.
An yafe masa.
Eh, to baka ga ba dan gajeren nan ba, shi ma ya liƙe.